Wannan mai tambaya ke ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malama, menene hukuncin bagaruwa? Menene tasirin bagaruwa ga ƴa mace?"
Bagaruwa yana ɓata mace. Bagaruwa yana ɓata mace. Idan kika yi amfani da bagaruwa, kika ɗauki bagaruwa, bagaruwa zai tsotse miki ni'ima tas, ya busar da ke da kisan bayan kada. Bagaruwa, eh, bagaruwa zai busar da ke kaman bayan kada. Kuma duk wacce take amfani da bagaruwa za ta gaya miki. Bagaruwa ba shi da kyau a jikin ya mace. Ku masu shan bagaruwa, bagaruwa magunguna da ake da shi da dama da yawa, ba ma ba wannan ba. Na gaya miki abin da zaki sassaken kuka, akwai kuka nan, cire kuka ki busar da shi, ki ɗauki kukan ya bushe, ki dinga tsugunawa a kai. Mun gane wannan? Mun gane. Zaki iya samun bawon gyaɗa, bawon gyaɗa da kika sani, bawon gyaɗan nan idan kika ɗan sussuka shi da turare gab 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 na turaren wutan da kika tsuguno da shi, wannan duk za su haɗe mace, za su haɗe mace. Kina yin wannan askin da na gaya miki, kina tsaftace pants ɗinki, kina gyara jikinki, za ki dinga dawowa daidai. Idan kina haila, ki dinga shan ruwan ɗumi ba ruwan sanyi ba. Mun gane wannan? Ki gyara zama, kina zama kamar mace, har kina buɗe kamar pass pass a can, pass pass kai.
Sai wannan tambaya na ƙarshe wanda yake cewa, "Malama, menene hukuncin ci da baru, wani magani da mata suke yi ci da baru?"
Ku ji, kun gani ko? Irin abin naku kenan. Yanzu ba in kika samu zogale, eh, idan kika samu zogale, kika samu furen tumfafiya, eh, ki samu furen tumfafiya, ki samu kanumfari, citta, masoro, waye kan yaji, ki daka da shi. Ki samu barunki, kika samu barunki ko kaza ko kifi, idan kika yi farfesu da kowane irin farfesu, duka da abin da Allah ya hore miki, ki ɗebi wannan yajin kawai ki zuba a ciki ki riƙa sha. Yana romo kawai yana gyara mace. Ba sai an je an kara miki wannan. Wannan ci da kaza ne sadidan sadidan zai manne miki. Ke jaka ne, ke jaka ne, ba kuke yi ba, wai zai manne miki. Mace akwai abin da ake kira estrogen da na yi magana ɗazu, na ce ƙwayan halittar ya mace ko? To wannan ƙwayan halittar ya macen yana son romo. Akwai abubuwa da dama da yake so. Mun gane wannan karatu na daban ne, karatu ne na buɗa shi ba zan tashi ba. Mun eh, wallahi ba zan tashi ba, karatu ne na musamman, ba zan tashi ba. Kun gane wannan? Jikin mace akwai abin da yake so. Kun gane wannan? Kaman kayan itatuwa, kaman su lemo, ayaba. Yanzu ina ta maganar su zogale, abin da zai gyara mace ne. Kun gane? Mace tana son bacci, ta kwanta ta huta, ba ta son hargowa. Mun gane irin wannan? Ki samu ruwan zafi kin tashi da safe, kar ki sha ruwan sanyi, ki dinga shan ruwan ɗumi da safe in kin tashi. Mun gane wannan? Su man kwakwa da na yi magana nan, su wayewa, kina amfani da su. Mun gane wannan? Kina samun madara, ki yanka tumatiri, ki zuba madara a tumatir ki sha, zai taimake ki. Zai suna nan da yawa irin wayannan abubuwan na koya miki yana nan da yawa. Amma baru shi kaɗan shi zaki iya farfesu ɗin baru ki sha. Ki yaji yaji irin na minan nas. Kun san minan nas? Wayannan minan nas ɗin dukka ko sinadari ne na mata. Mun gane? Sinadari ne na mata, ba tsafi ba ne. Sinadarai ne na mata. Su sassaken kukan nan ki mai da su gari, ki zuba a ciki ki rinka yi, zaki iya yi. Mun gane wannan? Kanumfari, citta, masoro, kayan yaji nan duk da kisan iyayen mu suke in an haihu da baba. Ba an haihu wala kayan yaji a sa mana tuwo mu rinka ci ba. To shine mana, ba wani su dabaru ba ne ba. Shine yanzu ne mata sun mai da ku wawaye. Sai kiga wata babu aurenta ya fi 10 ta mutu, aure ya kan mutu. Sai ta ɗauko na mace sadidan, ƴaƴanta duk an kore su a gidan aure, ke ma wawu ya ki dinga binta. Abu ne wanda kowa zai iya yi. Ni kullum abu da shi yasa nake zama in koya wa mata duk abin da za ku je ku faɗa, ku faɗa wallahi. Amma da mu wawaye, abu ne wanda kowa zai iya yi. Wayannan baban ki samu baban nan wata ran ki zauna da ita. Duk abin da ake yi da ki su baba ga sunan duk ki same su, wallahi baba za su koya muku. Kika su baba nan da ba sa magana su ne masu maganin. Wayannan baban ba Allah, wayannan baban su ne masu su maɗi, su maɗi ba, mana maɗi ba.